Rahmanir Rahim. So babbar cuta kashi na 5. Ne saurin ɗago kaina. Nema, Nima baby na. Duk kin canza min lokaci ƙalilan kamar ba ke ce muke wasa ba da ke ba a da kike ƙaunata ba. Amma yanzu wani ya sa kin tsane ni. Sai tashi ya miƙe. Saura sati ɗaya dai komai ma ya wuce, shi kuma wanda yake ruɗan min da ke sai ya ɗauki shekaru ma bai ganki ba. Sai muga ta tsiyar tasa. Ya fice bai mini ko sallama ba, ni ko tun da ya fita na fi minti 15 ban ko ɗago kaina ba. Sai na ji ana ta sallama ana shigowa. Da ji kuma maza ne ba mata ba. Gabana ya faɗi na tunanin ɗaurin aure na za a yi a yanzu ma. Haka yasa na miƙe na leƙa sai na hango Alhaji mahaifin Suleiman da jama'a sun kai shida. Sai kuwa Suleiman da ya zama na bakwai ɗinsu. Tausayin kansa yasa na zauna gefen ɗaki daga ciki ina kuka. Can kuma dai sun fara magana. Na yi shiru domin in ji da me suka zo wajen Abba na. Alhaji Yahaya, na san zaka mamakin zuwan mu wajen ka ko? Tunda ka riga da ka sallame mu. Amma har yanzu ba mu haƙura ba. Yanzu ma mun dawo ƙara neman alfarma a wajen ka ne, don Allah ka dubi girman Allah ka ba mu auren ƴarka. In kai mana haka na san zaka samu lada mai ɗimbin yawa. Domin kamar ceto rai ne. Mai ɗimbin yawa domin kamar ceto rai ne. Yaro na ya kasa komai sai magana ƴarka, wallahi ko miliyan nawa ake so daga gare ni zan biya in dai har ɗana zai samu kwanciyar hankali. Kwanciyar hankalinsa kuwa shine na auren ƴarka. Ba na nuna son kai ba ne ba, a'a ina tunanin halin da yaron za su shiga saboda ya san da ni cewa yarinyar ba ta son wanda zaka aura mata. Dole Alhaji kada ka bi son zuciya ko kuɗi ka yi wa yarinyar ka auren dole ko auren jari ko auren kunci. Ka taimaka yaran nan tunda suna son junansu. Ni idan kuɗi kake ji zan biya su ko nawa ne. In har ba su fi ƙarfi na ba, balle ma na san ba za su fi ƙarfi na ba. Abba ya nisa. Na ji bayanin ka Alhaji Hamza, amma don Allah ina son ba in babu takura ka tsaya ka saurari nawa bayanin, wataƙila ka fahimce ni ma ko? Ni ba auren dole ko auren jari zan yi wa 'yata ba. Aure ne na mutunci da kuma nuna ni dan mutunci ne. Da yawa jama'a suna zargi na saboda dukiya zan aura Muhammad 'yata. Wanda hakan mummunan fahimta ake mani. Ni kaina na san 'yata ta fi son ɗanka, amma aurenta da Muhammad ba dole na yi mata ba. Mutuncin mu za mu kare a idon duniya, balle waɗanda suka san me ke tsakanina da Alhaji Abbas. Yanzu haka na fahimci Ni'ima tunda Muhammad ya dawo bata cikin kwanciyar hankalinta. Na san kuma ba don komai ba saboda Suleiman ne. Ina so ku ɗauki auren Ni'ima kaddara saboda ko ni sunan da na sa masa kenan. Amma ina son zan baku labarin mai tsakanina da Alhaji Abbas. Ina son in kun ji ku da kanku ku yi shawara. Sai ku yi shari'a wa ya cancanci in baiwa auren Ni'ima tsakanin Suleiman da Muhammadu. Shekara 27 da ta wuce a lokacin ina ƙauyen Falgore a daji. A lokacin sunana Hayati, ban fi ɗan shekara 23 ba zuwa da 4 ba, amma ina da mata har da ɗanmu, sannan mai ɗaki na Hadiza tana da wani cikin wata 5. Dama tun kafin ta samu ciki ne alƙawarin baiwa iyaye na mamaki cewa ni zan sayi kayan haihuwar yaro na. Tunda haihuwa ta ta farko yi mani aka yi a gidan. Dalili na kuwa na faɗar haka, ni ma gani ne an yi. Wata rana ina yawon kiwo na a cikin daji shine sai kawai na ga mun ɓullo titi, ni kuma ganin titi yasa na kora shanu na cikin daji su yi kiwo, ni kuwa na yi zama na bakin titi ina kallon motocin da ke wucewa. Ga yar abin busar mu ta Fulani a hannuna, ina yar waƙa ta da sarewata. Ina kallon wata jar mota ta yi faci a tayar gaba. Ta tsaya kusa da ni amma can tsallaken ɗaya tsallaken kenan. Gashi a cikin daji ne babu gidaje kusa a da mu ɗin inda muke. Ina kallon mai mota ya fito na duba, ina kallo sai na ga matar gaban motar ta fito ita ma, sai na ga na ganta da tsohon ciki. A sace dai nike kallon su, ina kallon shi ya fito da wata tayar sabuwa zai saka, amma sai na ga ya kasa. Gashi da alama matarsa bata iya ko duka ba balle ta taimaka masa. Ni ko sai ma na kawar da kaina, ina tunanin da mutanen mu ne za su iya fitowa ko da ibo ruwa ba ne ba da ciki ba, to balle kuma unguwa. Ba don komai ba sai don kunya. Na dara kaina ina kallon ya zan yi in saka tayar, ya zai saka tayar nan shi ɗaya, saboda a fakaice nake kallon su. Gashi ban daina busa sarewa ta ba. Ina haka na ga mai motar na ya rufo inda nake, da na niyyar da na niyyar ruga ni ma, amma sai wata zuciya ta ce in tsaya. Na san dai ba zai kayar da ni ba ai. To balle kuma ya kashe ni, saboda da ganin sa na fi shi ƙarfi, duk da yake abincin mu ba ɗaya ba ne ba. Har ya iso inda nake amma ban ɗaga kaina na kalle shi ba, sai da ya iso gabana na ya tsaya tukunna na bar sarewa ta na ɗaga kaina na kalle shi. Sai na ga ya ɗaga mani hannu kamar zai magana da kurma. Na ga ban ko kyafta ido ba, to balle in yi masa magana. Maganarsa ta farko cewa wai ina jan Hausa. Na da na yi niyyar in nuna ban san abin da yake cewa ba, to amma sai dai na ga bai kamata ba, sai na ɗaga masa hannu alamar ya maimaita maganarsa ban gane ba. Saboda ni kaina Hausa ba iya ta ne sosai ba, saboda ba zan iya faɗar kalma 10 a jere ba ta Hausa ba. Da bebe bebe kurma kurma muka yi magana har na gane abin da yake son in yi masa. Manufarsa in taimaka masa ya sa tayar motar. A taƙaice na taimaka masa tare da taimakon sa.
Saboda ni ban iya komai ba, sai dai akwai ƙarfi kuma. Ina tsaye ya ɗauki ta da ya facin ya nufi bayan but ɗin motarsa zai saka, ni ko na bi shi. Buɗewar da zai yi sai na ga kayan robobi da tarkacen kayan haihuwa, amma lokacin ban san ko kayan meye ba. Ni ko ban yi kunya ba sai da na tambaye shi na meye ne, ya ga min na haihuwa ne. Aka nuna sha'awata da su, gashi lokacin Kasim bai fi wata 8 ba. To balle in ce za a sake mani haihuwa kusa kusa. Abin da ya tayar min da hankali shine da ya ce sai na siyar da shanuwa ta ɗaya zan siyi kayan da na gani a wajensa. Amma sai na ce ya rubuta mana su da ajami. Ya ce mini bai iya ba sai da rubutun boko. Ni kuwa sau ɗaya na taɓa ganin rubutun boko ma a lokacin, amma da ya ce mani in na je Kano na bayar suna iya karanta, sai na ce to, ya rubuta mani. Ya gaya mani kayan robobi a bakin asibitin Murtala zan saye su, atamfofi da sauran kayan da ya nuna mana kuma su kuma a kasuwar Kwari. Ya ɗauko kuɗi ƙwaya biyu ya bani, na ƙi karɓa, amma sai da ya tilasta mani na karɓa ne godiya. Ai suna tafiya na kaɗa shanu na sai gida. Da na je sai aka ce mani ba kuɗi ya bani ba, wai takarda ce. Ni kuwa na ɓoye su, sai da kakata za ta birni cin kasuwa na bata, na ce ta tambayo mani. Tana dawowa sai ta ce mani wai 'yan naira goma goma ne guda biyu. Gaskiya mun yi mamaki. Ƙofar gidanmu ma cika ya ganin 'yan naira goma goma, lokacin ba su je mana kakarar mu ba, shi ya sanya. Sai da sile 5 da naira da naira 5. Kashi uku na kasa kuɗin, kashi ɗaya kakata da iyayena. Ɗayan na ce kakata ta siyo mani zabi guda 5 in yi kiwo. Ba don komai ba na ce zan yi kiwon ba, saboda tunanin ina zan samu kuɗin shanuwa ɗaya in siyo wa mai ɗaki na kayan haihuwa irin waɗanda na gani a wajen mutumin nan mai jar mota. Kowa ya san mu Fulani kayan mu haɗe suke. Miya haɗe suke, shine shanun mu shine arzikin mu. Ko ba a cewa ga nawa ne ga nawa ne, sai dai idan sun haihu a dinga tatsar nono da mai. Kakanninmu na kaiwa kasuwanni suna siyarwa, suna masanyo mana abinci, tunda ba mu da wata sana'a da ta wuce shanu. Sai kuwa noma, shi ma sai idan damuna ta zo. To ka dalilin fara kiwon zabbina. Allah ko ya sa albarka a cikin su har na siyi kaji. Daga lokacin na fara haɗa shanun riga uku huɗu ina tafiya kiwo domin na dawo a biya ne, sai in yi sati 2 3 a wajen kiwo tukunna in koma gida. A wajen kiwo in an samu aikin noma in yi ko faskaren itace, ba don komai ba domin a samu in tara kuɗin shanuwa ɗaya. Iko Allah, kamun mai ɗaki na ta samu ciki, kaji da zabbi sun bunƙasa, saboda ita mai ɗaki na ba haihuwar zamanin nan take yi ba, ko kuma in ce a ƙauyen mu ba. Sai mata ta shekara 3 ko 4, sai mata ta samu ta shekara 4 ko 3 take samun ciki. Cikin mai ɗaki na yana wata 5 na ce za ni Kano sayayyar haihuwa, amma ban gaya kowa ba inda za ni ba, sai mai ɗaki na ita kaɗai na gaya wa, shi ma dan ita ke tara mani kuɗin, in ko na karɓa ai dole in faɗa mata me zan yi da su. Tun cikin mota na ba yaran mota takardar da mai jan mota ne ya rubuta mani. Muna isa Kano sai yaron mota ya saka aka ajiye ni a Tal'udu. Ya ce in dinga bin titin sabon titin Mandawari, kada in karya kwana ko ɗaya, zan gani a bakin asibitin Murtala. Ko nake amma ban ga na zo bakin asibitin ba. A yadda yaron mota ya kwatanta mani, ina tafi sai na ga wani mutum ya sauka akan babur ya kashe mashin ɗin. Nai saurin na matsa kusa da shi na fara masa magana da ɗan gwarancin Hausa ta. Da na ga alamar bai gane ba sai na miƙa masa takardar da mai jar mota ya rubuta mani. Abin da ya ƙara bani mamaki sai na ga ya dafa kafaɗata. Dama ban gama mamaki ba ya miƙo mana hannu mun gaisa. Babu ƙyamata ta, sai gashi ya ƙara dafa min kafaɗa ya ce in jirawo sa ya fito daga kantin da zai shiga tun farko. Abin mamaki ashe shi ma mutumin da na gani ɗin yana da kanti a cikin kasuwar kantin Kwari. Saboda haka ya goya ni a mashin ɗinsa muka je kasuwar Kwari. Abin da ban taɓa hawa ba a duniya sai ranar. Wallahi kayan da ya haɗa mani sai da suka bani tsoro. Wai duka kuɗi na ne suka siya mani, saboda ni kuɗin da bashi da ka lokacin ba a san zalunci ba, saboda na yi imanin Alhaji Abbas bai cuce ni ba. Nan ya ware mani kayan iyaye na, ƴan uwana, ni kaina da na mai jego, kai duk irin dangin da duk irin dangin ma sai da suka samu tsarabar Kano. Muka zo asibitin Murtala ya siya mana robobin wanka, ya mana tsarabar lemu, ayaba da tarkacen yara ne ya kai ni har tashar garinmu na mota, ragowar kuma ya bani. To kun ji farkon haɗuwa ta da Alhaji Abbas, baban shi wannan yaro Muhammadu. Daga wani lokaci kun san mutumin ƙauye da saurin mayar da alheri. Saboda haka bayan wata 2 na shirya na dawo Kano da tsaraba ta, zabbi, kaji, kwan zabi, nono, man shanu. Da na zo bakin asibiti na tsaya na siya wa yaransa irin kayan da ya siya mani, na yi tsaraba. Ban tambayi kowa ba sai ga ni a kantin Alhaji Abbas, lokacin ma bai je Makka ba. Ina isa ya gane ni da murnar sai tare ni ba wani nuna kyama. Da ya zaton siyayya na ƙara dawowa, amma da na bashi kayan tsaraba sai man kana ya ce ai sai mu je gidansa tukunna ko kafin in tafi. Ban yi gadawa ba muka isa gidansa a Gwammaja, layi biyu ne tsakanin gidana da gidansa. Yanzu haka muna shiga ya ce in zauna a wasu abubuwa masu tudu. Ga su ba tumaki ba amma jikinsu duka gashi ne. Na ƙi zama gudun ko bakin suka ɓoye.
Kada in je in zauna kuma. Ashe kujera ne a lokacin ban san su ba sai yanzu. Ni a wannan lokacin na yi zaton ma wata dabbar ce. Yara suka rugo, ga baba ga baba. A lokacin 'ya'yansa huɗu, amma uku na gani sun shigo. Da ɗan shekaru 4 sai ɗayan bai fi ɗaya da rabi ba, amma yaran duk sai suka dinga jin tsoro na saboda kayan jiki na irin na Fulani ne. Ga su ma cike kaina babu aski ba tajewa, ga sharbebiyar sanda ta kiwo yana riƙe da abata. Amma wani abin da yasa na ji daɗi shine muna zaune sai ga mai ɗakin Alhaji Abbas ta shigo da wani yaro yana biye da ita. Zai shekara 6, yana zuwa sai tsugunna ya gaishe ni. Na amsa na ce masa zo nan. Bai yi tunanin zai zo ba saboda yadda na ga ɗan uwansa na tsoro na. Amma sai na ga ya zo ya jingina da jikina ya ce gani baba. Haka yasa na ji daɗi na ce masa yaya sunanka? Ya bani ansa Muhammad. Kai ma yaya sunanka banda Abba? Na ce masa Hayati. Ya ce baba dama akwai irin wannan suna? Ya tambayi babansa. Sai na ji Alhaji Abbas ya ce masa ai Yahaya kenan ko? Ya juyo gare ni dai daga yau sunanka Abba ko kuma baba. Babansa ya ce eh Abba ka dinka mini irin kayan nan naka. Ya dinga tambaya na, na ce masa eh zan kawo maka. Da ƙyar Alhaji Abbas ya kore shi tafi wasa saboda ya liƙe mini. Har yamma na kai gidan Alhaji Abbas, amma Muhammad ko makarantar yamma bai je ba saboda ni a tunani na kayan jikina kawai yake so. Shi kuma Alhaji Abbas ya mani kyauta mai tarin yawa ya kai na har mota. Kunna muka sallama da sunan zai zo wata rana shi ma. Tun daga lokacin zumunci mai ƙarfi shi tsakaninmu da shi. Ba a wata sai wani daga cikin mu ya ziyarci ɗayan mu. Ni ko saboda Muhammad kawai nake zuwa wajen Alhaji Abbas saboda yana sona. Mai ɗaki na na haihuwa na sawa yaro na suna Muhammad. Ba a wata 3 da haihuwar Muhammad ba Kasim ya rasu. Sai Muhammadin Falgore kawai. Haka 'yan Kano ke kiransa. 'Yan Falgore kuwa cewa suke Muhammadin Alhaji, Muhammadin Kano. Shekara 2 da haɗuwa ta da Alhaji Abbas, amma ya wayar da 'yan ƙauyen mu sosai saboda yanzu muna sa kaya irin na Kano, wato wando da riga irin na Kano. Abin daɗin kuma daga shi har yaransa da matarsa ba sa ƙyamar mu ko sun zo Falgore ga Alhaji da kyauta da karrama mutane. Saboda haka 'yan Falgore sun saba da shi sosai. Ana haka wata rana na zo Kano, muna hira da Alhaji ya ce ya kamata in dawo Kano da zama ya koya mana irin sana'arsa. Na nuna masa ba ni da kuɗi, ya ce in je in yi shawara da su babbana in sai da shanu 2 in kawo masa kuɗin ya koya mani. Nan take na ji ina so saboda ganin yadda Alhaji ya kuɗi cikin shekara 2 da muka haɗu. Ya ce in je gida in yi shawara, yana jira na. Ina isa gida ko gidan ban tafi ba, na nufi gidan yayan babana. Na gaya masa, nan take ya ce ya yi daidai, amma in zo bayan sallar magariba lokacin ya yi shawara da ƴan uwa ya ji ta bakin su. Ba wata gaddama da aka yi aka ce an amince. Asuba fari ta ranar Litinin tana yi mani a ƙofar gidan Alhaji Abbas. Gari na wayewa na buga gidan Alhaji Abbas na danka masa hannu shanun da na zo da su har guda 3. Alhaji kansa ya mamakin amincewa da iyayena suka yi da wuri haka, yanda ya san mu Fulani da shanu. Da Alhaji aka sayar da shanun nan, tuna da irin wahalar da ake samu ta samuwar kanti a cikin kasuwar kantin kwari, amma Alhaji ya sama mani kanti. Shi ya dinga kula da kantin gudun kada a yi mani wayo. Gani ba Fulatani ne. Wani abu da ba zan taɓa manta da shi ba shine yadda Alhaji ya ce wa jama'a ni ƙaninsa ne na jini, daga ƙauye ya taho da ni. Abin da Alhaji fari ne, sai jama'a suka yarda. Yanzu haka wasu haka suka ɗauka ni ƙanin Alhaji Abbas ne. Haka ya nuna yaransa ni ƙaninsa ne, saboda haka yaransa sai sun girma suke gane ni ba ƙanin babansa ba ne ba. Da farko falon Alhaji nake kwana, wato sitting room ɗin shi, amma daga baya shine ya bani wannan gidan da nake ciki kyautar Allah ba da kuɗi ba. Duk bayan wata ɗaya zan je in ga gida. A haka Alhaji ya ce in ɗauko mai ɗaki na mu dawo Kano gabaki ɗaya. Ni ko na ce masa ba zan iya ba. Ina jin kunya in cewa iyaye na haka. Wata na 8 amma Alhaji sai da ya je har gida ya tambaya ya taho da mai ɗaki na. Har da jama'a ma ya taho da su, suka zo suka ga kantin da gidan da ya bani suka saka albarka. Lokacin da mai ɗaki na ta dawo Kano, lokacin Muhammadin Falgore yana shekaru 3, shi kuwa yana Kano yana shekara 9. Shi kuwa na Kano yana shekara 9. Tunda suka dawo Kano shikenan Muhammadin Kano ya tara gidan wajen Muhammadu na. In ka ga ya tafi gida makaranta za shi, da ya dawo kuwa zai zo ya ja Muhammadu su tafi wasa. Daga baya Muhammadin Kano ya liƙa masa suna Muhammadu Ƙarami da babba. Shi ya sa mani suna Abba, ya sa mai ɗaki na Goggo, mata Alhaji kuwa ita ta koya mai ɗaki na komi har girki. Duka irin girkin maraya dai, haka ya saka suka zama aminan juna da mai ɗaki na. Wannan kenan. To ranar Juma'a da asuba Muhammadu Ƙarami ya ci gagarin kuna. Daga zazzaɓin ƙyanda sai ya rasu. Gaskiya sai ya zame mana tamkar ba mu taɓa rashi ba sai kan Muhammad, saboda mutuwar ta girgiza mu. Har shi Muhammad babba wanda bai fi ɗan shekara 10 ba. Tun daga lokacin Muhammad ya ɗauke kafa daga gidana. In an tambaye sai ya ce gidana babu kowa sai Goggo. In ka gan shi gidana to aikon shi aka yi, ko dai ya zo mu gaisa ne. Shi ma sai ya ɗauki lokaci tukunna. Wani abu iko Allah, mu kuma haihuwa ta mana a tsaye ba ƙarawa ko ɓari ba balle haihuwa, sai da Muhammad na da shekara 15 Tukunna aka haifi Ni'ima. Asubar fara ne na ji gida Alhaji na sanar da shi mai ɗaki na ta haifi mace jiya da tsakar dare. Babu wanda ya fara shigowa gidana tun lokacin sai Muhammad ya shigo da gudunsa. Ni kuma a lokacin ina tsakar gida. To anan za mu tsaya, sai ku
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.